Hadisi na uku na gaba shine hadisin Abdullahi dan Umar. Yace an Abi Abdurrahman Abdullahi Ibn Umar radiyallahu anhuma qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وأن محمدا عبده ورسوله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. Da ya kawo hadisin Umar sai ya kawo hadisin ɗansa a bayan shi, wato ya fara da jigajigan sahabbai kafin ya ci gaba da abin nan manya-manya cikin sahabbai. Umar falalansa da matsayinsa a cikin musulunci, Abdullahi dan Umar kuma kasancewarsa yana cikin fuqaha sahaba, kasancewarsa yana cikin mutum bakwai da suka fi kowa haddace hadisin Annabi, shi Abdullahi dan Umar. Shi yasa sai ya fara kawo riwayoyinsu, dan ko da lokaci ana gabatar da mai falala akan dan uwansa kafin a kawo wanda ba shi ba. In ya ga dama zai kawo hadisan waɗansu sahabban daban, amma sai fara da waɗannan dan nuna matsayinsu. Abdullahi dan Umar yana cikin bakwai, sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadith an al-mukhtar khair mudar, Abu Hurairata, Sa'd, Jabir, Anas, Siddiqatun wa Ibn Abbas, kaza Ibn Umar. Su bakwai ɗin nan sun fi kowa da hadisin Annabi. Bai kawo mana sabon abu ba, inda za mu lura da cewa da aka tambaye Annabi musulunci ya ambaci ababe guda biyar, ko guda biyar ɗin nan kuma su ne na aka sake kawowa. Abin da yake bako a nan gurin abu ne guda biyu. Abu na farko wanda shi ya kamata ya zanto na ƙarshe, amma zan ambace shi da farko don yana da sauƙi. A can gurin da aka ce an tasha da Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima sala wa tu'ti zakka wa tasuma Ramadan, sannan me wa tahujjal bait. An ambaci azumi sannan haji ya zamanto na ƙarshe. Amma a nan aka ce wa iqami salati wa ita'i zakati wa hajjil bait, sannan aka ce me wa sawmi Ramadan, sai aka kawo azumi ya zanto da ƙarshe. To shine dai a nan gurin babu wani bambanci tsakanin can din da nan gurin, domin al-atfu bil wawi la yaktabi tartib. In aka jeranta ababai wanda suke kididdiguwa 1, 2, 3, 4, 5, a tsakanin su sai aka yi ta kawo wawun wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil bait, ko wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Wannan wawun din kawai ta zo ne dan tara waɗannan ababan aure guda, amma ba dan nuna wannan ne na farko wannan ne na ƙarshe ba. Shine ma'anan al-atfu bil wawi la yaktabi tartib. Abu na biyu, a can ya ce akhbirni anil islam ne, sai Annabi ya ambata waɗancan ababen guda biyar. A nan kuma sai ce buniyal islamu ala khamsin. Akwai bambanci tsakanin can da nan. Sakon da aka isar a can daban da saƙon da aka isar a nan. A nan gurin ana so a nuna waɗannan ababen guda biyar su ne ginshikin musulunci. A can gurin ko abin da ake so a nuna ayyukan zahiri, ana fassara musulunci da ayyukan gabbai kawai. Akhbirni anil islam, ba na labarin musulunci. To idan aka ce ginshiƙai guda biyar, baya nuna martaban su ɗaya. Lalle kalmar shahada ita ce ta farko, sannan me sallah, sannan me azumi, sannan zakka, sannan azumi, sannan aikin hajji, da wato a jiranta haka kalmar shahada ita ce farko. Da aka ce ginshiƙai ba ana nufin ƙarfin su ɗaya ba. Kalmar shahada ta fi kowanne ƙarfi, domin duk wanda yake kalmar shahada bai furci da ita ba, ya zama musulmi? Bai zama musulmi ba. Amma mutumin da ya yarda da kalmar shahada sai ya zo ya yin sallah, waɗansu malaman suka ce yana nan a matsayin sa na musulmi, waɗansu suka ce ya kafirta. Kaga akwai saɓani kenan, can ko ba saɓani. Haka mutumin da baya bayar da zakka, shin yana nan a matsayin sa na musulmi ko ya kafirta? Malamai da dama suka ce yana nan a matsayin sa na musulmi, bai kafirta ba. Sai dai in inkarin wajibcin ta ne, amma rashin bayar da ita wannan baya fitar da shi daga musulunci. Ila wani ce wai lil mushrikin allazina la yutuna zakata, yadda waɗansu suke cewa wai Allah ya ce azaba ta tabbata ga mushrikai, su ai mushrikai allazina la yutuna zakata. Sai ka ce karasa ayar mana in ba tsoro ba. Da Allah ya ce allazina la yutuna zakata, sai ce me wa hum bil akhirati hum kafirun. Ai sun kafirce wa tashin kiyama ne, ba hana zakar kaɗai suka yi ba, a'a sun kafirce wa tashin kiyama. Daidai yake da ara'aita allazi yukazzibu bid-din, sai ta me fa zalika allazi yad'u al-yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Me ta'amul miskin ba zakka ba? Inna masaraqatu lil fuqara wal masakin. Ba a karyata su ba, a ce musu kafirai ne ba, sai dan sun karyata tashin kiyama. Bayan karyata tashin kiyama sai ka suka kara da wannan laifin cin dukiyar maraya, sai suka kara da laifi na gaba, hana zakka. Amma ba hana zakka ne kadai ya mayar da su kafirai ba. Ina fata an fahimta da kyau. Ko waɗanda Abubakar ya yake su, ya yake su ne dan ladabtar da su, in wanda da ya yaka wanda suka hana zakka, ba wai dan saboda kafirci ne hana zakkan ba, a'a dan saboda ya ladabtar da su su dawo wa musulunci, kar su karya wani rukuni daga cikin rukunin musulunci. To kaga a nan gurin kuwa ana baka labarin cewa an gina musulunci ne akan waɗannan ababai guda biyar. A can gurin kuma ana baka labarin musulunci shine ayyukan zahiri, an gane ko? Imani kuma shine ne kudiri na zuci.
To sai dai wani lokacin kuma suna sarkafewa, wannan ya ɗauki ma'anar wannan, wannan ya ɗauki ma'anar wannan, kamar yadda muka faɗa, kamar yadda za ka gani da dama cikin hadisi. Annabi yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una aw wa sittuna shu'ba. Imani yanki ɗaya ɗaya har 60 da ɗoriya ne ko 70 da ɗoriya. Sai ce a alaha la ilaha illallah, mafi girman yanki shine la ilaha illallah. Sai ce wa adnaha, wanda yafi zama na ƙasa daga cikin yankunan imani ɗin nan shine imafatul adha an tariq, ɗauke wani abu mai cutarwa daga kan hanya. Kaga kusa ka ɗauke ka jefar dan kar wani ya taka, kaga kwalba ka ɗauke ta daga kan hanya, kaga dutse kar wani ya tuntube. Wannan wani yanki ne na imani. To wannan kuduri ne ko aiki ne na gaba? Aiki ne na gaba. Amma annabi ya fassara shi da cewa shine mai imani, dan mun nuna ma suna sarkafuwa da juna idan sun rarrabu, in sun haɗu ne kowanne yake cin gashin kansa. Sai kuma annabi ya ƙara bayani cewa wal haya'u shu'batun min al imani, kunya ɗaya ne daga cikin yankunan imani 60 da wani abu ɗin nan da aka faɗa ko 70 da wani abu. Mutum ya zama mai jin kunya.